Cewar ƙiri-ƙiri fafir an hana manomanmu su zauna su ci gaba da yin noma. Saboda me? Ana nufin lallai sai an tsiyata mu. Yau da gobe ana hana su, ana hana su, ana hana su, har sai sun yadda sun hannu. Sai kuma a zo a ce to dama wannan irin da suke da shi tsoho na da shi ake so a raba su da shi. Sai kuma a kawo sabo, sabon iri, irin wani GMO ɗin da suke faɗa, wanda ga an kashi kai ma kana ci dama karɓa a jika ne dama kake yi, sai ka kana tafiya kamar agwagwa. Kuma idan ka zo ka sa wannan dama an ka shuka shi, ba zai kuma baka iri ba fa. Baɗi ma sai ka sake neman su, su za su sake baka wannan irin. Kuma a ce da kai aka haɗa baki a mai mulki, wai ga wa'annan. Allah haƙiƙa, Allah haƙiƙa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah haƙiƙa, mutumin da yake cewa la ilaha illallah, idan har ya ɗau nauyin zai mulki mutane, ya kamata ka tausaya masa. Eh, ya kamata ka tausaya masa. Sai na Umar, Allah ya kare masa rama, ya kare da a gare shi, bayan an soke shi, wani ya ce masa da ya tashi zai sanya majalisar shura wanda za a yi wannan kai, wanda za su zauna su zaɓi halifa a bayansa, ice amma banda Sa'id bin Zaid. Saboda me? Saboda shi da babansa da baban Umar wa da ƙani ne. Ice idan halifanci da jibintar al'amarin al'ummar musulmi alheri ne, ice to ya ishi dangi na gaba ɗaya ni a ce na yi. Ice in kuma bala'i ne, to ya ishi dangi na gaba ɗaya bala'i a ce ga wani daga cikinsu Allah zai tambaye shi akan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mutum ya san cewar Allah haƙiƙa dan shi wannan mulkin, wallahi sun matallahi, mutum ya kiyaye kansa, mutum ya kiyaye kansa. Kai kuma ɗan uwa musulmi, an zo an shigo cikin wani tsari, an ce wai tsarin nan kai za ka zaɓi waye shugaba, wa zai mulke ka. Duk da cewa da yawa ƙarya ake yi, ko su wanda suka kawo wannan ɗin a ƙasashensu ba wai yawan mutanen ake yi ba. Mutane ala hakika akwai waɗanda su suke tsara wa zai zama shine mai mulkin. To amma duk da haka dai akan ɗan samu bambanci a wani lokacin. To wallahi sun matallahi, kada ka yadda mutumin da yake mutumin kawai ka dangwala masa cewar wai ka yadda shine ya kamata ya zama shugaba. Ka kiyaye kanka, ka shirya abin da za ka gaya wa Allah idan ka yadda mutumin da bai cancanci imulki al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba imulke.